Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai suna na Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ɗan wasa Hakim Ziyech ya kammala kashi na farko na gwajin lafiyarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray gabanin yiwuwar komawarsa ƙungiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa kulab ɗin na Turkiya na dakon sakamakon kafin ci gaba da duba lafiyarsa a kashi na biyu a yau, in ji jaridar Sky Sport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta yi tayin fan miliyan 35 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan neman siyan ɗan wasan ta Lewis Hall, bayan da aka ƙi amincewa da tayin da ta miƙa a baya-bayan nan da yawa. Ɗan wasan mai shekaru 18 ya fi sanya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kan yarjejeniyar dindindin, kuma ya buga wasan ƙwallon ƙafa na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a ƙarƙashin kocin ƙungiyar Eddie Howe, in ji ɗan jarida David Ornstein. Wani labari ya bayyana cewa an fahimci kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag yana shirye domin dawo da ɗan wasa Mason Greenwood cikin tawagar ƙungiyar ta Manchester United. Duk da haka, an bayyana cewa kocin ya yi imanin cewa kulab ɗin shi ne ke da alhakin kula da makomar ɗan wasan wanda ke tare da su tun yana yaro, kuma ba a same shi da laifi ba a gaban kotu akan laifin da ake tuhumarsa, kamar yadda jaridar Tele Football ta bayyana. A nan ma dai an fahimci cewa ɗan wasa Safiyan Amrabat yana tattaunawa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ɗan wasan ya kasance a kan burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a duk tsawon lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, amma har yanzu ba ƙulla yarjejeniyarsa tsakaninsa da ƙungiyar ba, in ji jaridar Texport. A hukumance an tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ta ɗauki ɗan wasa Charles de Ketelaere daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a matsayin aro na farko tare da zaɓin sayansa. An bayyana cewa kuɗin aron zai kasance biyan euro miliyan 3, kuɗin siyan ɗan wasan kuma zai kasance biyan euro miliyan 22, kamar yadda shafin yanar gizon ƙungiyar na Atalanta ya bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa wani ɓangare na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund sun yi farin ciki matuƙa da siyar da ɗan wasa Jude Bellingham. An bayyana cewa halin girman kai na ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila da kuma burinsa na zama mai faɗa aji yana harzuka wasu mutane daga cikin ƙungiyar ta Borussia Dortmund, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. Bellingham ya riga ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. Kuma tuni ya fara buga ƙungiyar wasa a gasar La Liga tare da zira ƙwallon raga. An bayyana cewa ɗan wasa Goncalo Inacio yana shirin sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. An cimma yarjejeniya a cikin 'yan sa'o'i. Ɗan wasan bayan na tsakiya ɗan ƙasar Portugal ana alakanta shi da koma gasar Premier League a baya-bayan nan, amma yanzu zai sanya hannu kan sabon kwantiragi na dogon lokaci da ƙungiyar ta Lisbon. An tabbatar da cewa ɗan wasa Romeo Lavia ya kammala gwajin lafiyarsa tare da yunƙurin zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. An bayyana cewa Chelsea za ta biya fan miliyan 53 da ƙarin fan miliyan 5 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Southampton akan cinikin ɗan wasan, tare da sanya hannu kan yarjejeniyar dogon lokaci ga haifaffen ɗan wasan da aka haifa a shekarar 2004. Ɗan wasan tsakiyar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na son ci gaba da tattaunawa domin sabunta yarjejeniya da ɗan wasa Martin Odegaard nan da makonni masu zuwa. Tattaunawar farko da aka saita za ta gudana yayin tsawaita kwantiragin Martin Odegaard za ta kasance ɗaya daga cikin abubuwan da ƙungiyar ta sa gaba a cikin wannan shekarar. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta fara shiga tattaunawa mai muhimmanci a kan neman ɗan wasa Lucas Paqueta da Jami Duku daga yau bayan lashe kofin UEFA Super Cup. Sabuwar hanyar da City ke shirin bi shine tayin Lucas Paqueta a hukumance tare da ɗan wasa Duku. An bayyana cewa mai tsaron raga Yassine Bounou yana gab da shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal a kan yarjejeniyar shekaru 3 da aka shirya masa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sabiya ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia a kan ƙunshin biyan euro miliyan 21. Mai tsaron raga Bono zai yi tafiya domin a duba lafiyarsa nan ba da jimawa ba. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa Na son kulle yarjejeniyar ɗan wasa Marcos Acuna a yau, yayin da ake sa ran sabuwar tattaunawar za ta samu amincewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sabiya. An cimma yarjejeniyar sharuɗan sirri tsakanin Aston Villa da Acuna. An bayyana cewa ɗan wasa Borna Sosa ya kasance zaɓi mafi fifiko ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sabiya a matsayin sabon ɗan wasan baya na gefen hagu idan Acuna ya tafi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba ta tsammanin karɓar wani tayi tare da golanta Ederson, duk da sabuwar alakanta shi da ake yi da ƙungiyar Al Hilal. An bayyana cewa kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal na shirin ci gaba da ƙulla yarjejeniya kan sharuɗan sirri da mai tsaron raga Yassine Bounou a matsayin sabon golanta bayan yarjejeniyar da ta ƙulla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sabiya a kan biyan euro miliyan 21 ga mai tsaron ragar ɗan ƙasar Morocco. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na tunanin ƙwace yarjejeniyar Aymeric Laporte zuwa ƙungiyar Al-Nassr ta ƙasar Saudi Arabia domin ta ɗauki ɗan wasan bayan ta maye gurbin ɗan wasan bayan ta Eder Militao wanda ya ji rauni. An bayyana cewa ɗan wasan bayan na ƙasar Sifaniya Laporte yana jiran ya ga ko Real Madrid za ta miƙa tayinsa a hukumance. Manchester City a buɗe take domin barin Laporte ya tafi idan an ba ta tayinsa mai mahimmanci. A hukumance an tabbatar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta sayi ɗan wasa Marko Arnautovic da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna a kan kuɗi kusan euro miliyan 10. Arnautovic ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 2 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan har zuwa Yunin shekarar 2025. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta yi ta yin siyan ɗan wasa Wataru Endo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Stuttgart. Ɗan wasan yana sha'awar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ana ci gaba da tattaunawa da kulab ɗin na Jamus, in ji Fabrizio Romano. Menene ke faruwa? Abin da ke faruwa shine ka sanya wayarka Baba Hassan data. Idan ka sayi datar Baba Hassan, za ka wuni kuma ka kwana kana shiga kana fita domin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya tare da bincikar abubuwan da ke faruwa a doron ƙasa a cikin wayarka. Datar Baba Hassan ba ta tsayawa, ba ta makalewa, kuma bugu da ƙari ba ta jin haushin mai yawan yin browsing. Ina masu burin ko da yaushe su kasance a kan TikTok, Facebook, Instagram ko kuma WhatsApp? To ku ne waɗanda ya kamata a ce kuna amfani da datar Baba Hassan. Yi ƙoƙarin sauke application ɗin Baba Hassan Data a Play Store. Da zarar ka shiga Play Store, kawai kai searching Baba Hassan Data. Bugu da ƙari, za ku iya shiga browser wayar ku, ku yi searching www.babahasandata.com domin sayan datar mu. Ga masu buƙatar ƙarin bayani akan application ɗin Baba Hassan, za ku iya tuntuɓar mu a wannan lamba 07066864299. Da zarar kun yi mu'amala da mu, za ku tabbatar da cewa datar mu ita ce gwana da daɗin browsing. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da Nine Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.